Da muke ciki a yau na fuskantar ƙalubale da dama, kuma daga cikin wa'annan ƙalubalen da muke fuskanta shine matsala ta ɗumamar yanayi. Ita kuma matsalar ɗumamar yanayi tana afkuwa ne sanadin sakewar gurɓatacciyar iska ko kuma sinadarai da ke gurɓata iska wa'anda aka fi sani da greenhouse gases. Sunana Zainab Baba Aliyu, kuma ni zan ja ragamar wannan shiri na Climate Change Africa a yau. A yau a cikin shirin namu na Climate Change Africa za mu karkata akalarmu zuwa ga wannan matsala ta greenhouse gases da kuma yadda za a magance ta. A cikin shirin namu na yau, Zulaika za ta tattauna da wasu mutane da ke cikin unguwanni da wasu masana'antu waɗanda suke fuskantar wannan matsalar na sakin sinadari masu gurɓata iska. Sannan kuma Abdul zai tattauna da wasu matasa waɗanda suke ƙoƙari ko hoɓɓasa ganin cewa sun rage raguwar sakin wannan sinadarai a cikin iska. Yanzu za mu shiga farkon zangon na shirin, wato mutum da muhallinsa. Ga mutum da muhallinsa.
Abubuwan da muke yi na yau da kullum, kamar abubuwan sufure-sufuren da muke hawa, ƙone-ƙonen da ake a cikin kamfanoni, da ƙona shara a kan titi, da kuma girke-girken da ake a cikin gidaje, yana haddasa ƙalubalen ɗumamar yanayi. Wannan ɗumamar yanayi muna fuskantar shi saboda wa'innan sinadarai da yake fitowa daga cikin wa'innan motoci. Wa'innan sinadaran ana kiransu a turance da greenhouse gases. Wa'innan greenhouse gases ɗin suna illata muhallinmu da kuma illata lafiyarmu. A yau za mu yi duba da yadda abubuwan da muke yi na yau da kullum yake samar mana da matsaloli a rayuwarmu na yau da kullum. Shin baba, tsawon lokaci nawa ka ɗauka kake zaune a wannan yankin?
Mu muna zaune a wannan yankin zaman tsawon shekara kusan 60.
Yanzu baba, ya za ku kwatanta mana yawan ruwan da ake samu a lokacin da ka fara zama a wannan yankin da kuma yanzu, musamman ma ruwan da ake samu a rijiya ko ruwan saman da ake ko kuma zafin?
Kamar samun ruwanmu da na da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Ko da mun fi samun ruwa fiye da na yanzu.
Duba da lokacin da muka taso, za ki gani akwai space na unguwanni musamman tsakaninmu da kamfanoni, amma a yanzu magana da zan iya ce miki kamar kamfanonuwa sun haɗe da cikin unguwanni ma za a ce. Suna takura mana da yanayin abubuwan da suke sarrafawa, like kamar irin warin jima haka, komai yana haɗuwa ne domin yana cutar da mu wani zubin. So dole za ka ji iskar da kake shaƙa ba ita ya kamata ka samu ba.
Kamar yadda muka ji a wurin mutane ɗazu yadda wannan greenhouse gases yake damunsu ayyukansu na yau da gobe. Wannan yasa muka ce bari mu tattauna da wasu climate activists, inda za mu tattauna akan wannan me yake kawo su, kuma wace gudunmawa da ni da kai za mu bayar domin rage wannan greenhouse gases ɗin da suna ba da gudunmawa wurin haifar da climate change. Ku biyo mu. Yakubu.
Malam Abdul.
Wai wannan greenhouse gases ɗin, what are they?
Ok, greenhouse gases a taƙaice wasu sinadarai ne kamar za a iya cewa ko iska wanda ai suke taruwa a sararin samaniya har suke kawo global warming ko kuma a ce greenhouse effect.
Za ka iya lissafa mana su greenhouse gases ɗin?
Misali akwai carbon dioxide, akwai carbon monoxide, akwai kuma methane, akwai water vapor, akwai kuma chlorofluorocarbon.
Duk suna ciki?
Har da nitrous oxide ma.
To bar shi haka, bari in je wurin Hafsa. Kin ji ya lissafo wannan greenhouse gases ɗin. To ta ya za mu yi mu magance su?
Ok, akwai hanyoyi da dama da za mu magance wannan greenhouse gases ɗin. Amma hanya ta farko, akwai usage of briquettes, watakan wani gawayi ne da aka samar da shi through agricultural waste. Za a ringa amfani da shi saboda yana rage hayaƙi.
Okay.
Sannan akwai yawan planting na bishiyoyi, saboda su bishiyoyin nan su suke absorbing carbon dioxide ɗin da muke fitarwa.
Su wannan greenhouse gases ɗin, ta ya suke affecting or how are they causing climate change?
Ai greenhouse gases ma kusan su ne ma suke ummul abaisin climate change. Na farko, kaga dai suna causing ɗin global warming kamar yadda na faɗa ɗin nan. Wato za a samu yanayin ɗumamar yanayi, a ringa samun temperature tana increasing. Sannan teku kanshi level ɗinsa yana increasing. Sannan kuma akwai loss of biodiversity, wato irin wasu halittu da Allah ya yi suna ɗan raguwa saboda me? Maybe ko environment is not convenient for them or something like that ma.
Zai sa su tashi daga inda suke.
Yauwa, Ehen.
Ok, to shikenan. Hafsa, kina ganin wace rawa matasa za su iya takawa domin ganin an rage wannan greenhouse gases ɗin?
Matasa za su taka rawa mai muhimmanci wajen ganin an rage wannan abin, kamar through awareness, suna creating awareness na a rage irin wannan abubuwan through a ringa planting trees, kuma a rage ƙone bishiyoyi. Sannan za su iya zama part wajen kamar shiga ƙungiyoyi masu zaman kansu da suke kamar faɗakarwa akan wannan climate action, climate change ɗin da greenhouse gases effect.
Na gane, thank you very much. Malam Yakubu, yanzu duk mun ji bayanan da kuka yi, amma wane kira za ka yi ga gwamnati domin mu ji wani irin gudunmawa ya kamata ta bayar?
Ok, kira da zai yi wa gwamnati shine, kusan tunda gwamnati su ne policy makers. To ya kamata a ce akwai dole a sa akwai policies da dama da suke mitigating ɗin abubuwa ko suke hana irin abubuwan nan like climate action da greenhouse gases. Misali yanzu akwai wata abu da ake kira, wata doka da ake kiranta polluter pay principles. Wannan doka ce da ta sa duk gurin da duk misali industry ko machinery da suke samar da irin wannan gases ɗin da yawa Exactly, ka gane ko?
Duk mai fitar da hayaƙi. Na gane.
To wa'annan dole za su ringa biyan wani abu na ana compensating ɗin mutanen da suke living a wannan environment ɗin.
To kai a matakin kai kanka, wani irin mataki za ka ɗauka domin ka rage wannan greenhouse gases?
A to ni a matsayina na matashi, akwai matakin da na ɗauka na awareness, wato kamar yadda muke yi yanzu kenan. Sannan kuma akwai matakin da na ɗauka na misali a karan kaina na ga ina amfani da misali irin source of energy ɗin da ba za su ringa kawo greenhouse gases ba. Misali kamar yanzu in ka ɗauki renewable energy, ina amfani da solar a gidana ko Babur mai caji
To babur mai caji fa? Eh, to shikenan. Hafsa, na dawo wurinki. Ke a kan kanki wani mataki za ki ɗauka ki rage greenhouse gases?
To, mataki na farko da za mu ɗauka a karan kanmu is yadda kun san abubuwan transportation suna fitar da wannan energy ɗin. So za mu iya ragewa through using renewable energy, kuma sannan za mu iya yi ta, ina iya yi ta awareness as kamar maybe through any awareness, maybe ko talent Allah ya baka, you can use it ka dinga creating awareness ko call to action akan a daina irin wannan abin.
To shikenan, masu kallon mu, kun ji yadda Yakubu ya ɗauki gaɓaran amfani da renewable energy domin ya rage adadin greenhouse gas effect da yake fitarwa, wanda ita ma Hafsa ta ce za ta ringa wayar da kan mutane through awareness campaign. Don haka ni ma, kai ma, kuma kowa yana da gudunmawar da zai bayar domin rage greenhouse gases. Zainab, za mu dawo gare ki domin ke ma ki ba da taki gudunmawar wurin rage greenhouse gases.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kun ga yadda Zulaika ta tattauna da wasu daga cikin unguwanni da suke fuskantar wannan matsala na gurɓacewar iska. Sannan kuma kun ga yadda Abdul ya tattauna da wasu matasa guda uku wa'anda suke ƙoƙari da kankin kansu don ganin cewa an rage wannan matsala ta greenhouse gases a cikin muhalli. To, yanzu kuma lokaci ne da za mu tattauna da masu ruwa da tsaki akan wannan fannin. A tare da mu za mu kawo babban bako, wato ES na WECMA, Dr. MS Khalil, wanda da shi za mu tattauna akan hoɓɓasan da gwamnati take yi don ganin cewa ta daƙile wannan matsala a cikin muhalli. Barkanmu da shigowa cikin zangon da muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan matsala na sauyin yanayi. A tare da mu yau akwai Dr. Muhammad S. Khalil, wanda shine shugabar hukumar WECMA, kuma za mu tattauna akan ƙoƙarin da gwamnati take yi, ko in ce gudunmawar da gwamnati take yi don ganin cewa an rage matsala ta greenhouse gases a cikin muhalli. Dokta, barka da shigowa.
Barka ki dai.
Ya aiki?
Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Madalla.
Akwai matsaloli da dama da muke fuskanta game da greenhouse gases, wato a sinadarai masu gurɓata iska. Ban sani ba, a ta ɓangaren ku gwamnati, wani ƙoƙari kuke yi don ganin cewa an rage yawaitar wannan sinadarai a cikin iska da ma muhallinmu gaba ɗaya?
Ina ga da farko ya kamata mutane su san menene greenhouse gases, wanda wasu sinadarai ne da suke cikin atmosphere, wato sararin samaniya, waɗanda kala-kala ne, kuma akwai ayyukansu na amfani, sannan akwai waɗanda kuma suke cutarwa. Cikin ayyukan da wannan greenhouse gases suke yi, na farko suna absorbing solar radiation, sannan na biyu kuma suna emitting wannan solar radiation ɗin. Sannan kuma ɗaya daga cikin abin da suke yi wanda suke jawo ɗumamar yanayi shine suna trapping ɗin heat, wato suna tare heat daga escaping into the atmosphere. So idan suke trapping heat ɗin, wannan yana jawo abin da ake cewa ɗumamar yanayi. Shi kuma ɗumamar yanayi yana da illoli da dama ga muhalli, sannan kuma yana da illoli da dama ga ɗan adam da al'amuran da ɗan adam yake yi. Ɗaya daga ciki shine yana gurɓata yanayi, yana taɓa quality na iska, wanda kuma wannan zai haifar da cututtuka da yawa. Abu na biyu kuma yana taɓa precipitation, ma'ana yana altering pattern na precipitation. Za ka ga cewa ruwa ya canza, wanda kuma zai iya taɓa noma kai tsaye. So wannan abubuwa ya shafi al'amura na yau da kullum na al'umma. Shi yasa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ga cewa ya kamata a ce shugabannin duniya su zo su tsaya tsayin daka don ganin cewa an magance wannan matsala ta ɗumamar yanayi. Domin idan aka batta, za ta cutar da al'umma a duk inda suke. Ɗaya daga cikin kuma again cutarwa da take yi shine tana sa rise na sea level. Rise na sea level kuma yana iya jawo ambaliya ta ruwa, wanda za ta iya jawo asarar rayuka, za ta iya jawo asarar dukiyoyi.
Ambaliya.
Mu a nan jihar Kano, ɗaya daga cikin matakin da muka ɗauka shine na kafa hukuma mai kula da sauyin yanayi, wato WECMA kenan. Wannan hukuma an kafa ta a 2022, amma an yi shugabancinta a 2023, kuma cikin ikon Allah ni ne shugabanta na farko wanda aka naɗa.
Masha Allah. Na farko. Muna magana akan policy, dama mun san cewa policy ɗin da za a aiwatar ba zai zama ɗaya da kuma sauran ƙasashen ba, ko kuma in ce sauran jihohin ba. A nan wato Kano, wani policy kuka ajiye don ganin cewa an rage wannan matsala ta ɗumamar yanayi?
To, kowace policy idan za ka yi ta, abin da kake fara duba shine za ka duba al'ummar da suke wajen. Mu kamar a nan wajen, ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo ɗumamar yanayi shine abin da ake cewa deforestation, wato sare bishiyu da ake yi ba bisa ka'ida ba.
Sare bishiyoyi?
Wannan kuma sare bishiyu ya samo asali ne saboda mutane, yanayin economy namu. Mutane ba sa iya affording gas, sannan kuma ba sa iya affording ma kalanzir shi kanshi, wanda su kansu ba abubuwa ba ne tunda ba renewable energy ba ne ba. Abu na biyu shine bayan amfani da ake yi da shi wajen girke-girke, ana sare bishiyu, akwai kuma matsala da muke da ita na transportation, wanda mafi yawanci zaka ga sufuri suna contribution wajen abin da ake cewa ɗumamar yanayi, domin suna fitar da hayaki.
Sufuri?
Kuma mafi yawanci zaka ga abubuwan hawa da muke amfani da su second hand ne da ake shigo da su daga ƙasashen waje.
To duka mun san cewa kullum ana ci gaba da wato fitar da dokoki da kuma tsare-tsare. Sai dai abin da mutane, ko kuma in ce abin da muke hanga shine wasu daga cikin dokokin zaka ga an fitar da shi, amma kuma aiwatar da shi shine matsala. Me kuke yi ko kuma me za ku yi don ganin cewa kun tabbatar da cewa an aiwatar da wannan dokokin da kuka fitar?
To, an ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Ake gane ta.
Abu na farko da yake nuna commitment na gwamnati na tashi tsaye da ta yi domin ganin cewa ta warware wannan matsala ta ɗumamar yanayi shine kafa wannan ma'aikata. Mu kuma bayan mun shigo, abin da muka fara duba shine ba ka yin doka sai ka wayar da kan al'umma. Domin kamar yadda na faɗa a farko, wani yana aiwatar da wani abu amma bai san wannan abin na da illa ba. So hukumar mu a ƙarƙashin jagoranci na ta zagaya 44 local government na jihar Kano. Mun yi meeting da shugabannin al'umma, wato hakimai kenan, da dagatai da masu unguwanni. Sannan kuma mun kira ƙungiyoyi na al'umma, mun faɗakar da su akan illolin abubuwa da suke yi, musamman sare bishiyu wanda yake haifar da wannan matsala ta ɗumamar yanayi. Mun kuma sanar da su cewa idan ya kama dole sai mutum ya sare bishiya, to ya kamata idan ka sare guda ɗaya ka dasa guda biyu ko ka dasa guda uku, domin wadda ka sare wani ne ya dasa ta, kai ma ka amfana.
Ka dasa. To akwai mata da suke cikin gida wa'anda mun san cewa sun riga sun saba da wannan hanya ta girki ta amfani da ice. Sannan kuma kwatsam ka ce mutum ya daina sare bishiyoyi ko kuma kar a wannan idan za a yi gini da sauransu, mun san musamman ma Kano, mun san wuri ne da kullum yana cikin expansion. Ya za ku yi ganin cewa kun shawo kan hakan? Saboda shi ma dai akwai yana buƙatar dabaru da za a iya yi ba tare da mutum ɗaya mutum ya ji an cutar da mutum ba, ko kuma ya ji kawai ba wata hanya da zai samu mafita.
To, dama kamar yadda muka sani, ɗan adam baka ƙwace abu daga hannunsa ba tare da ka sama masa alternative ba. Mu abin da ba ma so shine ayyukan da suke gurɓata muhalli. Ɗaya daga ciki shine sare bishiya. Daga ɓangaren gwamnati mun yi bincike, mun gano cewa akwai wani abu da ake cewa clean cooking stove.
Wato wani murhu ne da aka yi amfani da fasaha wajen ƙirƙirar shi domin rage sare bishiya. Shi wannan murhu, idan da kana amfani maybe da karan itace kamar guda 10 ka dafa abinci, to rabi, ba ma guda ɗaya ba, zai ishe ka za ka dafa abinci da shi.
To ko kuna da statistics na yadda ɗumamar yanayi yake shafar musamman Kano, jihar Kano?
Eh, sosai da sosai. Idan muka duba daga shekara 30 ko 40 baya misali, iyayenmu manoma za su iya gaya miki cewa sun san lokacin da za su fara shuka, sun san lokacin da ruwa zai fara, sun san lokacin da zai ɗauke. Amma a yanzu manomi bai san lokacin da ruwa zai fara ba, bai san lokacin da ruwa zai ɗauke ba. Ana yawan samun abin da ake cewa drought, wato kamfan ruwa. Wannan kuma shi ma matsala ce ta ɗumamar yanayi ne yake kawo wannan matsala. Da haka statistically za mu iya cewa food production ɗinmu ya ragu. Matsalar yunwa da ake fama da ita yana da alaƙa da wannan ɗumamar yanayi.
Mun gode sosai da lokacinka.
Na gode ƙwarai.
To masu kallon mu, da wannan za mu shiga cikin zango na gaba. Muna godiya ga Dr. MS Khalil wanda muka tattauna da shi akan hanyoyin da ya kamata a ce an magance matsala ta greenhouse gases a gwamnatance. Gaskiya gwamnati tana kokartawa a nata ɓangaren, amma bai kamaci a ce mun bar gwamnati ita kaɗai take nata hoɓɓasan ba. Mu ma dai ya kamata mu sa hannu don ganin cewa an rage wannan matsala ta greenhouse gases wanda su suke kawo ɗumamar yanayi. Kuma duk mun sani climate change na fuskantar wannan matsala ne saboda wannan ɗumamar yanayin. To yanzu kuma lokaci ne da za mu shiga cikin zangon Do You Know? Dukkaninmu mun san cewa Afirka nahiya ne mai girma, kuma yana daga cikin manyan nahiyoyin da ke da abubuwa da dama daga hamada, gandun daji da dai makamantansu. Yanzu kuma za mu ɗauko ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya albarkaci Afirka da ita don ganin mun tattauna kuma mun yi magana a kai. Ga shirin Did You Know? Barkamu da dawowa. Kun ga yadda muka tattauna ko kuma muka ga matsalar da ke fuskantar wannan ɓangare na Afirka, wato Sahara Desert. A da Sahara wuri ne da daga ƙasa ka gani a nan, kuna gani a nan yadda da yake, amma kuma saboda sauyin yanayi gashi ruwa ya fara malale wannan wuri. Ko mu so ko kar mu so, sauyin yanayi abu ne mai faruwa, kuma duka wannan shine ke tabbatar da zahirin haka. To, bayan mun gama tattaunawa akan Do You Know, yanzu kuma lokaci ne da za mu duba akan matasa waɗanda suke nasu ƙoƙarin don ganin cewa sun magance wannan matsala na greenhouse gases. Yanzu za mu ga wata budurwa ko matashiya wacce take nata ƙoƙarin don ganin cewa an rage wannan matsala ta greenhouse gases a cikin shirin Climate Champions.
Salamu alaikum. Ina kwanan ku? Sannun ku, ya gida? Yawwa. Hi, good morning, sir. Yes, sir. How's the family? Yes, sir. Yes, sir, I'm fine. Hi, Lizzie. Good morning. How's the night? Shi wannan clean energy stove ɗin an yi shi ne domin ya rage hayakin da matanmu suke shaka a kicin, wanda suke amfani da murhu na girki wanda yake amfani da manyan itatuwa. To.
To wannan ɗin an yi shi ne don mata su rage shakuwar hayaƙin, kuma mun san cewa in muna shakan hayaki da yawa yana causing some effects a lung ɗinmu. Kuma shi risho ɗin ana kiransa Save 80. Ma'anar Save 80 ɗin yana saving lokaci ɓata na wurin girki, da kuma yana saving energy, yana saving environment, kuma is very efficient. To shi wannan murhu ɗin yana da fire chamber ɗin. To wurin fire chamber ɗin baya ɗaukan itace da yawa. Kawai itace ƙiraruwa za a faffasa su a sa wurin fire chamber ɗin, sai a samu dogo guda ɗaya a sa ciki. In a misali gida da suke siyan itacen ₦100, in su siya wannan risho ɗin za su koma suna amfani da itacen ₦20. Eh, wannan risho ɗin ne gaskiya yana da amfani sosai, kuma mun san cewa mutane za su karɓa. Dan dai it has to do with climate change. Kuma duk most topic that is talked about in the world now is about climate change. To dole gaskiya mutane za su karɓa wannan. Dan shi wannan product ɗin ma misali na mata ne da suke girki a gida. Shi wannan ana kiransa Wonder Box, akwati mai ban mamaki. Shi wannan yana aiki kamar kula, amma ya fi kula aiki. Yana riƙe zafi, yana riƙe sanyi. In a misali an gama girki daga kan risho ɗin ba a so abincin ya wuce, sai a ɗauko tukunyar abincin da abincin a ciki, sai a maida tukunyar abincin da tare da abinci a cikin tukunyar, sai a rufe shi da kyau. To shi zafin ciki shine zai retaining abincin up to 24 hours, awa 24. To ki gan yanzu dai kowa yana kuka dai economy ɗin is very hard. Yawanci ana kuka ba kuɗi, kuma gashi komai dai suna ƙara kuɗi every day. In ka je kasuwa yanzu zaka siya abin ₦500, in ka koma gobe zaka gan abin ya dawo 1,000. To in dai an siya wannan abin zai rage kuɗin da ake ɓata a wurin gas. To shi wannan stove ɗin, domin abin da aka ce mai ana kiransa Save 80 because it saves environment. To shi wannan in ana amfani da shi wurin tokan baya fitowa waje. Akwai wurin da tokan zai dinga faɗa ciki. To in na mace ta gama girki da shi ba sai ta cire ta ɗaukar tsintsiya da faka tana sharewa ba. To it saves environment, ba datti a wurin.
Dukkaninmu mun san cewa itace yana fitar da hayaƙi wanda yake taimakawa wajen ƙaruwar wannan matsala ta greenhouse gases. Sai gashi Ladi da kuma inda take aiki suna ƙoƙarin ganin cewa sun magance wannan matsalar ta hanyar zamanantar da murhun gawayi wanda yake rage kaso 90 ko 80 daga cikin wannan matsala na fitar da hayaƙi. Gaskiya Ladi, na sara miki. To, duka-duka da wannan za mu karkare shirin namu a yau, amma kar ku manta a farkon shirin Zulaika ta tattauna da wasu daga cikin unguwannin da suke fuskantar wannan matsala ta ɗumamar yanayi. Sannan kuma Abdul ya tattauna da wasu matasa wanda suke na ƙoƙarin don ganin cewa an magance wannan matsalar. Baya ga hakan mun tattauna da Dr. MS Khalil, wato ES ɗin WECMA, wanda yake nashi ƙoƙarin ta ɓangaren gwamnati. To duka-duka muka kawo ƙarshen shirin namu na Climate Change Africa a yau. To kar ku manta ku zama dakarun kare muhalli a duk inda kuka tsinci kanku. Sannan kuma ku bi mu a kafafen sada zumuntanmu, wato social media handles ɗinmu. Yanzu zan bar ku da zangon weather forecast. Da hakan nake cewa sai wani satin. Bye!